أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ومن اتبعه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a, a yau mun zo muku da bayani akan fassarar mafarkin doki. Jama'a, kada ku manta ku danna alaman subscribe, sannan ku share, ku like, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin in mun sa sabon bidiyo ku samu bayani. Mafarkin doki ana mishi tawili da girma da ɗaukaka da samun daula. Mutumin da ya mafarki wani abu ya tauye daga cikin kayan dokinsa, wannan yana nuni akan tawaya ne akan ɗaukakansa. Gwargwadon tawayan kayan, gwargwadon tawayan ɗaukakansa. Sannan mutumin da ya mafarki dokin shi da bindi, mutumin da ya mafarki bindin dokin shi ya yi tsawo, sannan gashin shi ma gashin dokin ya yi tsawo, wannan ana mashi tawili da zai ƙaruwan kunyan mutum. Gwargwadon tsawon bindin, gwargwadon kunyan da mutum zai faɗa cikin shi. Sannan mutumin da ya mafarki ya sauka akan doki ya hau wani dokin, wannan ana mai tawili da zai canza halayya daga wannan halin zuwa wannan halin. Sannan mutumin da ya ga dokin shi ya yi sata ko kuma dokin ya tafi wani waje ko kuma dokin ya mutu, to wannan ana mashi tawili da wani mara lafiya zai mutu a wajen shi. Mutumin da ya ga kayan a dokin shi ga kayan ado nan, ko kuma wani abu da zai aibata dokin nashi, wannan ana mishi tawili ne in kayan ado ne, kayan da zai ɗaukaka sarautar shi ne, in kayan da zai aibata dokin ne, kayan da zai aibata mulkin shi ne. Sannan mutumin da ya yi mafarki ya doki mai ido ɗaya ko kuma ganin dokin shi ya yi rauni, to wannan yana nuni akan zai samu tasgaro a halin rayuwan shi. Sannan mutumin da ya yi mafarki ya hau kan doki matacce, wannan yana nuni akan zai faɗa cikin baƙin ciki, amma zai tsarkaka daga cikin wannan baƙin cikin. Sannan mutumin da ya yi mafarki yana magana da doki, wannan yana nuni akan al'amuran shi, mutane za su dinga mamakin al'amuran shi. Sannan mutumin da ya yi mafarki ya sai doki ya ba da kuɗi, wannan yana nuni akan zai samu alkhairi daga wata magana da zai yi. Sannan mutumin da ya yi mafarki ya sai doki, ya sai da doki, wannan yana nuni akan za a cire shi daga wani aiki da yake yi ko kuma wani abu da yake so ba zai same shi ba. Sannan mutumin da ya mafarki ya yanka doki amma ba wai yana nufin ya ci dokin ba, wannan yana nuni akan zai ɓata ma sarki rai. Idan kuma yana nufin zai ci dokin ko kuma ya ci dokin, to wannan yana nuni akan sunansa zai tabbata a ciki mutanen ƙwarai, sannan za a dinga ambaton shi da kyakkyawan ambato. Sannan wannan ma yana nuni akan tabbatar da dukiya. Sannan mutumin da ya yi mafarki ya ga doki amma bai san dokin waye ba, ya ga doki ya shiga gidansa, wannan yana nuni akan zai yi wani baƙo, wani mutumi maɗaukaki zai zo wajen shi. Mutumin da ya mafarki ya hau doki, dokin yana da fiffike, wannan yana nuni akan zai samu wani mulki mai girma idan ma'abota mulki ne. Idan kuma ba haka ba, to zai samu buƙatansa kuma zai samu shugabanci. A nan za mu taƙaita muku wannan bayani na mafarkin doki. Idan da mai ƙarin bayani sai a iya bibiye mu a YouTube channel ɗinmu Ya Musawa TV. Za mu kasance masu sauraron ku insha Allah. Alhamdulillah.